Kuma ana haka, wasu rahotanni da ke fita yammacin wannan rana ke nuna cewa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shiga wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke can birnin tarayya Abuja. Lamarin da ke nuna cewa ta tabbata Abban na gab da zama cikakken ɗan jam'iyyar APC. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana cewa matuƙar 'yan Najeriya na son ganin ƙasar nan ta hau hanyar ci gaba ɗoɗar tare da shawo kan dukkanin matsalolinta wannan lokaci, to fa ya zama tilas a dawo kan hanya ɗaya tilo ta kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga kan mulki a zaɓen 2027 mai zuwa. A wata hira da ya yi da gidan talabijin National, kakakin jam'iyyar ADC Malam Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa babban burin jam'iyyar ta ADC shine ganin an fitar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga fadar mulki da ke babban birnin tarayya Abuja. Domin kuwa cewarsa hakan ita ce hanya ɗayan rak da ya kamata a bi wajen ganin an ceto Najeriya daga halin da take ciki. Malam Bolaji Abdullahi bai gushe ba yana mai zargin wasu daga cikin jami'an gwamnatin APC da ƙwace ƙasar duba da irin yadda suke gudanar da ita. Haka azalika yana mai suka bisa wasu sauye-sauyen dokokin haraji da aka yi a baya-bayan nan, lamarin da yake ganin bai taɓa faruwa a tarihin Najeriya ba. Bugu da ƙari, ya bayyana damuwarsa bisa biyan wasu maƙudan daloli da suka kai kimanin dala biliyan 9 ga masu lobi a ƙasar Amurka. Har ma ya ce gwamnatin Tinubu ta fi zaɓar mai da hankali wajen burge ƙasashen waje fiye da kula da harkokin tsaro da kuma rayukan al'ummar Najeriya. Da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa na ganin waɗannan kalaman da ke fita daga bakin Bolaji Abdullahi, musamman ma akan yadda mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke tafiya a daidai wannan lokaci, ba za su rasa nasaba da irin yunkurin da jam'iyyar ADC ke yi na ganin ta yi duk mai yiwuwa wajen karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa ba. Sai dai kuma a hannu guda wasu na ganin abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Musamman ma a ganin irin yadda tsohon shugaban ƙasar nan Chief Olusegun Obasanjo ke ci gaba da nuna goyon bayansa akan tsayar da Peter Obi da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin waɗanda za su yi takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa a cikin jam'iyyar ADC. Lamarin da ke nuni da cewa ba lalle ne a kwashe lafiya ba a cikin jam'iyyar, duba da cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar shi ma na da wannan buri na tsayawa takara a cikin ADC a zaɓe mai zuwa. Ko da yake ana iya cewa har zuwa yanzu Dr. Rabiu Musa Kwankwason bai kai ga ayyana shigarsa cikin jam'iyyar ADC ba. Amma dai wasu bayanai na nuni da cewa tuni wani kwamitin haɗin gwiwa da aka kafa tun wata guda da ya gabata na ci gaba da tsara dabarun yadda Kwankwason da Obin za su samu tikiti tare, a yayin da shi kuma Obasanjo ke tuntuɓar shugabannin Arewa domin neman samun goyon baya da haɗin kansu. Sai dai duk da wannan haɗa ƙarfi guri guda da wasu jigajigan 'yan siyasa ke yi wajen haɗa ƙarfinsu na bara a cikin jam'iyyar ADC domin ganin sun fatattaki jam'iyyar APC daga kan kujerar mulki a zaɓe mai zuwa. A ra'ayi irin na dattawan jam'iyyar APC irin su Dattijo Isa Bello Ja na ganin babu wani abu da za su tsinana na karɓar mulki daga hannun jam'iyyar su, domin a cewarsa a mutane ne da suka fifita buƙatar kawunan su akan ta al'umma.
Tun wannan lokacin da ba samu baraka ba kuma suke son su haɗe, ba sun haɗe ba ne don taimakon talaka, a'a, sun haɗe ne su kan samu mafita. Saboda haka yau gwamnatin da take ɗorawa muna fatan ta kai ƙarshen ta sai shekara 8 ɗinta.
Kana nufin shekaru 8 talaka ya ci gaba da ji a jikinsa kenan na tsadar rayuwa?
Wacce ce yake ji daɗi? Duk wanda ya hau irin wannan zai ji. Reni ne cire haƙori, idan ido na ciwo a cire shi ma.
Tun fa daga hawa mulkin Tinubu ya ce ya janye tallafin mai, kuma ga irin tsadar rayuwa da ake fuskanta.
Dan Allah, kowa cewa yake shi ya fi cancanta, kuma ba dan wani abu yake faɗa ba, dan kawai buƙatar kansa. Dukkan su wa'annan mutane, The Samson, ina tabbatar maka sai Bola Ahmed Tinubu ya fi su kima ko ya fi su ma tausayin talaka. Don wa'annan taruka da suka haɗu lokacin da Atiku ya tsaya takara aka samu Peter Obi ya fito, inda suna son su nuna su ga manufarsu, da sun haɗa kan da za su kada gwamnatin, da shi Atiku da shi Peter Obi sun zama sun takara, amma ƙarshe kowa ya rabe, aka samu rabayya, kuma Sai yanzu kuma suka haɗe wata jam'iyya ba ma PDP ba, kuma sun haɗu ne kurun don saboda ba su da mafita.
Idan misali kurakuransu na baya suka gano yanzu suke ƙoƙarin gyarawa fa?
Kullum a kurakuran suke, dan fa jam'iyyar su ko haɗin nasu bai da muhimmanci.
A yayin da Dattijo Isa Bello Ja ke da ja dangane da waccan haɗaka da ake yi a cikin jam'iyyar ADC a matakin ƙasa domin kayar da su a zaɓe mai zuwa. Idan muka dawo siyasar jihar Kano, Hajiya Aisha Ibrahim Ɗorayi, Umar Lida ta 'yan midiyar jam'iyyar ADC jihar ce muka jiyo, na bayyana cewa ɗibar karan mahaukaciya da wasu masu mulki ke yi wa talakawa wannan lokaci ne babban dalilin da yasa suke ganin babu wata mafita da ta wuce saka shehin malami Ibrahim Khalil a gaba domin tsamo Kanawa kitse daga wuta. Bari shirin ya leƙa cikin dambarwar sauyin jam'iyya da gwamnan jihar Kano ke ƙoƙarin yi a wannan lokaci daga jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Wannan batu dai har yanzu ana iya cewa na ɗaya daga cikin abubuwan tattaunawar al'ummar jihar Kano wanda suke yi a majalisai daban-daban cikin birni da karkara. Inda wasu ke da ra'ayin cewa matakin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ke ƙoƙarin ɗauka domin neman tsira da mulkin sa yayi daidai, a yayin da a hannu guda kuma wasu ke ganin bai kamata a ce gwamnan ya ɗauki wancan matakin ba a daidai wannan lokaci. Wasu kuma daga gefe guda ke ganin cewa ko da yana da sha'awar shiga cikin jam'iyyar APC, tofa ya kamata ya samo sitamfi na sahalewar madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafin ya shiga. Wataƙila wannan dalili ne ma ya sa muka jiyo matashi Hassan Turaki, jagoran matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Nasarawa, na zuwa da wata shawara ga madugun nasu da cewa tun da lamarin ya kai ga ana yawan samun masu bijire masa a siyasance, to fa lokaci yayi da ya kamata ya tsaida musu jinin jikinsa.
Sakamakon tirka-tirka da ake ciki a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, muna kira da jagora da ya dubi harkar nan, ramin kura sai 'ya'yanta. In dai ana son zaman lafiya da tafiya a daidai da jagoranci babu kokonto, jagora ya duba a cikin jininsa halaliyarsa, kamar yadda jihar Sokoto Alu ya fito da Ahmad Alu, kuma aka samu amsa, Ahmad Alu yake tafiya yadda ya kamata, yake bin jagorancin mahaifinsa. Mai girma jagora ya fito mana da Mubarak. Al'umma sun tabbatar da cewa mutumin arziki ne, jajirtacce, gwarzo. Muke roƙon jagora a duba a fito mana da Mubarak, shine babu kokonto mun san cewa dole ya bi tsarin Kwankwasiya, shine kuma zai maye mana gurbin da muka rasa a harkar Kwankwasiya. To mun gwada ɗaya ba mu ji daɗi ba, mun gwada biyu ba mu ji daɗi ba, shi yasa muke ƙara ƙarfafa gwiwa cewa jagora a duba Mubarak ɗin nan ya cancanta, domin mutane na kusa da na nesa sun tabbatar da ingancinsa. Aluma ya riƙe jihar Sokoto, barantana jihar Kano. Wannan jajirtacce matashi ya fito daga gida mai nagarta, Kwankwasiya. Wannan an san cewa ba shi babu butulci, ɗa ne na halaliya, ɗan gida ne, ba lalibe za mu a cikin duhu ba, domin duk wanda muka ɗauko ƙwarya ce sai mu ɗora ta, muna tunanin a cikin gurbin ta muka ɗora mu samu saɓanin haka.
Ko da yake dama masu iya magana na cewa daidan wani karkatar wani. Domin kuwa yayin da Hassan Turaki ke wancan batu ne muka jiyo shugaban muryar al'ummar Jigawa mazauna jihar Kano, Malam Habibu Adamu, na zuwa da wata jinjinawa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin dattakon da ya nuna a wannan dambarwa har ma bai gushe ba. Yana mai tura martani ga mutanen da ke ganin Abba gida gidan yayi wa jagoran Kwankwasiyar butulci.
Da girma gwamna tun ne fasihi, ya yi ayyuka sosai a jihar Kano wanda kai ka ce a tenuwa ta biye ke ko ina aiki ake baruwa. To alhamdulillah, haka dama mutanen Kano suke so, kuma haka ya dace a yi aiki yana tafiya inda ya kamata. Sai kuma magana ta biyu, ya ji sanata yana cewa wai a girma gwamna zai wa Kwankwasiya budurci ko zai wa mutanen Kano budurci. Abin da nake son gaya wa mai girma sanata, mai girma sanata Kano ta tsakiya, ai shi girma gwamna ba fitilu ba ne, baya fitulci. Dama ra'ayin siyasa kan iya canzawa, hakan da mai girma gwamna yake so yayi ya dace saboda la'akari da ayyuka da yawa da aka yi watsi da su a jihar Kano. Kuma kai abin da kake magana, kai ne matsoraci a siyasa, kana tsoron cewa ya ka makale a bayan wani sanda kake cin zaɓe, saboda lokacin da kake zaɓe ma na farko da ka kada Kanal Habibu, abin da ya faru shine lokacin Kanal Habibu ya yi takara ne da Buhari, kuma yanzu ma Zaura ya yi takara, ai da Kwankwaso ya yi takara, ba da kai ya yi takara ba. Saboda haka gogura Kwankwaso ce ta kada shi. Kuma don haka abin da muke so mu gaya maka, Zaura da ya fi ƙarfin ka ba a siyasa in ba da Kwankwaso ya yi takara ba. Zaura taimakon da yake wa mutane da kuɗaɗen ajihunsa, ya ɗebi kuɗaɗen sa ya bayar, Zaura ba a cewa komai. Kuma motoci ma Zaura shi ya ma manta da raba su, shi dan ba motocin hawa yake bayarwa ba, motocin za su je ku nemi ku yi sana'a, ku nemi kuɗi ku ciyar da iyalanku, irin su Zaura yake bayarwa. Zaura fa waɗanda ma ba su mallaki gidaje ba, dalilin Zaura sun mallaki gida. Zaura wanda ba su da jari sun samu jari saboda Zaura. In banda Zaura yayi takara da Kwankwaso, guguwar Kwankwaso takara, ai ba za ma ka haɗa shi da kai ba.
Rufe bakin Malam Habibu Adamu ke da wuya muka samu damar lekawa cikin gidan jam'iyyar APC domin ɗaukar wasu kalamai da Honorable Sale Kala Kawo ya shigo da su.
Waɗanda ke cike da fatan ganin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakinsa da zarar ya samu damar shigowa cikin jam'iyyar ta APC a wannan lokaci.
Na fi kowa rigima da gwamnatin Kano a jam'iyyar APC.
Kuma gashi za su dawo cikin.
To shikenan, sai na zubar da makamai na saboda rigimar bata da wani amfani. Shi yasa ka ganna bin Murtala Sule Garo, domin duk Kano ban san wani ɗan siyasa da yake so a zauna lafiya, yake so ya ga mutane cikin walwala, yake so ya ga mutane suna jin daɗi irin mai girma Murtala Sule Galadima Garo.
Kuma muna ji ana faɗar wato abubuwan da shi ma sanatan mai wakiltar arewacin Kano yake yi domin walwalar 'yan jam'iyya.
Wannan kuma daga bakin wanda yake gidan sanata zaka ni ina gaya ma abin da ya shafe ni da harkar Murtala. Murtala na sani, shi nake zuwa gurinsa, shi nake iya ɗaukan mutum na kai ya taimake shi. In ana rigima, Murtala ne yake cewa a bari, bai taɓa sawa a yi ba. Saboda haka wannan dalilai su sa su suka sa nake bin Murtala a siyasa. Kuma in ka ɗauki tsarin Murtala a yanzu a Kano, ban san wani ɗan siyasa da zaka kwatanta shi da Murtala ba. Duk wanda zaka ɗauko yana da mukami, Murtala ko bai da mukami, amma gidansa ne kadai zaka je ka samu cewa kamar jami'a ce ta siyasa, tun daga ɗan pre-nursery zuwa nursery zuwa primary, secondary zuwa high institution har jami'a zaka samu akwai a gidan Murtala Sule Garo.
Amma kuma gashi ana hasashen cewa idan mai girma gwamnan ya dawo, da akwai yiwuwar cewa shi zai yi masa takarar mataimakin gwamna. Kenan hakan zai sa ka bi gwamnatin kai tsaye?
Makomar Murtala tana hannun Allah, abinda duk Allah ya tsara wa Murtala mu karɓa za mu yi. Yanzu ma da bai da mukami ba mu rabu da shi ba, idan kuma ya zo mun san an samu damar da za a hidimta wa al'umma kamar yadda aka saba yi. Saboda haka Murtala ya yi deputy gwamna ko Murtala yi gwamna ko Murtala yi wani abu, abinda Allah ya tsara, duk mai ƙaunar Murtala yana goyon bayan abinda Allah ya hukunta wa.
Kada kuma daga bayan an haɗe a zo a ji su Sale Kala Kawo suna jiya ba gwamnatin jihar Kano suna cewa ita tafi kowa iya.
Dama da muke faɗa da ita dan ba jam'iyyar mu ɗaya ba, yanzu kuma da ta dawo jam'iyyar mu ɗaya da ita, saboda haka duk abin da wanda iya ta aura mu a gurin mu baba ne.
Ba akan gaskiya kuke yin faɗa ba.
Ai faɗan siyasa zuwa yake yi lokacin da kake a wata jam'iyya, wadda jam'iyyar da kake yaƙa duk abin da take yi zaka nuna wa al'umma zaka yi fiye da abin da take yi. Saboda haka yanzu kuma idan ta shigo, to sai ku zo ku ɗora daga abin da ake hidima ce ta tarar da hidima. Kai dai ka san jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take in ka fito ka kalubalance ta cewa ba ta yin wani abin da ya kamata, kai ma ka san ba gaskiya ka faɗa.
To ina kuma kuka tsaye da mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ina makoma?
Shi ma makomarsa tana hannun Allah, ai ba wani ne yake bai wani makoma ba. Abin da Allah yi da Murtala shi zai yi da Nasiru, domin Allah Murtala shine Allah Nasiru.
Da kalaman na Honorable Sale Kala Kawo, bari mu karkare shirin da wata sanarwa da shugaban jami'ar APC na jihar Kano Honorable Abdullahi Abbas ya shigo da ita. Na sanar da daukacin 'ya'yan jam'iyyar APC jihar Kano irin shirye-shiryen da suke da su zuwa yanzu na fara bada katin jam'iyyar. Har ma bai gushe ba yana mai tsokaci musamman ma a ga wanda zai zama APC jagora idan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo cikin jam'iyyar.
Yau an kirawo ma'aikata a kowace mazaɓa, mun ɗauko mutum uku wanda suke da ilimin kwamfuta, an koyar da su yadda za su yi rijistar nan. Rijistar nan a mazaɓa za a yi ta, kowace mazaɓa an saka mutum uku, kuma za a ba su na'ura ta tab wadda ita za su yi amfani su dinga ɗaukan sunaye don a sa mutum a cikin rijista. Idan suka ɗauka sai su tura wa supervisor na ƙaramar hukuma, shi kuma shi zai musu printing. Kuma kowace mazaɓa an sai mata wannan tab ɗin guda uku, kuma kowace ƙaramar hukuma an sai mata kwamfuta, laptop da kuma printer wanda za a dinga printing ɗin abin. Yau to an koyar da wa'annan matasa irin aikin da za su yi, kuma muna ga gobe ko jibi za mu raba musu kayan aiki. Kuma ya danganta da idan mai girma gwamna ya shigo a 'yan kwanakin nan, za a yi kaddamar da yin rijistar tare da mai girma gwamna. In bai shigo ba, za mu ci gaba da yi, sai kuma gwamna in ya shigo sai je a mazaɓar sai an yi shi tasa rijistar.
Shi gwamna Abba idan ya shigo jam'iyyar APC shine a matsayin jagora ko kuma bayan wannan akwai wani?
To ai ko dai tsarin mulkin jam'iyya ne ko kuma tarihi ne ko kuma ce ita jam'iyya ce take yin abu, duk inda gwamna yake ita jam'iyyar mu a ka'idar shine jagoran jam'iyya, shine shugaba, amma akwai jagora kuma mutum da ai shigo ai za a haɗu da shi, akwai jagoran tafiyar tamu wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano ko tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So idan gwamna ya shigo officially, ita jam'iyya tana recognizing ɗin gwamna a jagora, kuma shi da kaman a su ma da suka to a tafiyar tasu ma da akwai gwamna shine jagora, duk da dai su akwai alƙalin da tafi, amma dai akwai kuma bayan gwamna akwai wani da yake shine jagora ko kuma shine babban gwamna din a wancan tafiyar. To amma mu yanzu namu ba irin wannan zubin bane, in ya shigo shine gwamna kuma shine jagora, shi kuma Ganduje shine uban jam'iyya, sai mu ci gaba da tsari a tafi haka dan haɗa kan jam'iyya da yan jam'iyya.
Shi tsohon jagora na tafiyar da ta samar da gwamnatin Abban, idan ya shigo cikin jam'iyyar APC yana da wani matsayi ne ko kuma shi ma yana nan a matsayin mabi?
Yana cikin shugabanni, Amma dai ba shine jagoran